Akwai maganar da nake so in haska a nan, wata magana mai nauyi da Malam Sani Umar Rijiyar Lemo yayi. Bayan ya gama kulasan bayani akan carbi, sai daga ƙarshe ya ce carbi dai shi riƙe shi a haka, misali ka ɗauki carbi kaman wannan, haka ne, wannan carbi me shi a addini? Haka ba komai bane addini, amma wasila ne, wani hanya ne da zan yi amfani da shi don ya kai ni zuwa ga wata gaya. To wannan gayar da nake ita ce addini, ba wai gundarin carbin ba. Wannan magana haka take. To daga ƙarshe har yake faɗa, yake cewa in zaka zo ka yi ɗan wani wuridin ka na wani adadi zaka iya da hannu, yace amma in zaka ware wa kanka wani wuridi yaumiyan da zaka dinga yin sa kullum kuma mai yawa, yace to dole sai ka riƙe carbi. To a wannan maganar tasa za ku cira abu biyu. Abu biyu da za ku cira shine ware wa kai wani wuridi din rana, kuma wuridin mai yawa. Dan Allah dan Annabi, in dai har malam zai iya faɗan wannan, to me amfanin yakan yan ɗariƙa da kuke yi? Me ya amfanin yakan yan ɗariƙa? Ka gaya mana cikin sunnar manzo Allah, duk wanda ya isa ya gaya mana wani wuridi da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wannan wuridin wanda zaka yi shi duk rana kuma wuridi ne mai yawan gaske da ba za ka iya dabdinsa da hannu ba sai ka ɗauki carbi. Ka faɗa in akwai. Kaga babu. Ashe dai wannan ɗin da aka daɗe ana yakan yan ɗariƙa, to kaga wannan abin ya dawo. Da aka yan ɗariƙa, sai sa a farkon karatu na nace mu gode Allah abin da aka daɗe a hankali. Sai sa muke gaya muku yan uwa, ikra'u ikra'u, ku yi ta karatu kawai, kar ku damu, ku yi ta karatu. Ikra'u hatta yanqati an-nafas, har lokacin da numfashi zai tsaya. Min al-madi ila al-lahadi, ku yi ta neman ilimi tun daga zanin goyo har zuwa ran da mutum zai mutu. Ikra'u, karatu shine babban alƙalin da zai dinga mana hukunci tsakaninmu da su. Karatu sai yasa za ku ga mutum zai gama zafin kanshi dududu, yana zuwa yana fara karatu da kansa, da kansa wallahi zai sauka wasu fatawoyi da kansa. Kun ga dai mun yi kokuwan a ƙasar nan, ba irin kokuwan da ba yi ba. Wahabiyya su yadda annabi haske ne sun ki. To yau gashi da malam yayi karatu, ba gashi ya zo yana faɗa ba, carbi biɗa ne, biɗa ne, kaza kaza ne. Da yayi karatu yanzu ba gashi ya zo yana tabbatarwa carbi yana da kyau ba? To wannan gaba na biyu. Gaba na uku, wanda a nan ne nake so shi kuma na ƙara haskawa mutane wani abu mai hatsari, mai hatsari. In mun faɗa mukan ce, sukan ce mun musu sharri. Ibn Taymiyya suna fifita shi fiye da annabi. Yau idan na zo na zauna ina faɗan sufofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai haske ne, idan annabi ga yanda yake, ga za ku ga ina jin daɗi, ina nishaɗi. To abinda zai baku mamaki, zan sa muku bidiyo a nan, duk sifar da aka ba manzan Allah a cikin hadisi, yanda sahabban annabi suka sifanta annabi, wallahi tallahi irin sifar suka ɗauko suka kwafa wa Ibnu Taymiyya daga bakin Malam Sani Umar Rijiyar Lemo. Za ku ji daga bakinsa. Sannan kuma duk sifa ɗaya da ya karanta, zan tsaya in gaya muku, ya karanta sifan sai in jawo muku lafazin da baƙin a cikin hadisi, an gaya wa annabi, yanzu kuma sun ɗauka sun gaya wa Ibnu Taymiyya. Saboda Allah. Kuma in ka zo ka same shi ka ce yanzu malam yanda ka zauna ka sifanta Ibnu Taymiyan nan, ya su kawo maka kaset ɗinsu su kuma yanda suka zauna suke sifanta annabi Muhammadu haka, da yanda suke shiga shauƙi, suka shiga jazaba, ana gaya musu Ibnu Taymiyya, ana gaya musu ga sifofin Ibnu Taymiyya, mutum ne fari mai gada gadan idanuwa, in ya kalle ka ma zaka ji. A ƙarshe, saboda subutan baki, ma masa adalci, saboda subutan baki, ƙarshe sai da ya ce bayan ya karanto sufan Ibn Taymiyya sai ya ce ai haka annabi ma yake. Kun ga inda magana ce ta adalci, akastawa zai ya kamata ya ce yanda annabi yake haka Ibn Taymiyya yake. A sai ya ce a haka annabi ma yake yanda Ibn Taymiyya yake. Ma'ana yana shabbaha annabi da Ibn Taymiyya. Kuma kowa ya sani a ka'idan karatu, in ka zo ka ce kai Zaidu yana kama da babansa ta wajen fari, to bai kamata Zaidu ya fi babansa fari ba, baban ne kamata ya fi Zaidu. Baban shi ake cewa mushabbahun bihi, shi kuma Zaidu mushabbahu. To za ku ji ƙarar haka yi akan annabi. To don haka yan uwa, sai yasa muke cewa ku yi karatu, ku dai kar ku damu, ku yi ta karatu, ai ta karatu, ai ta karatu. Kar ka damu da yawan sa asuwaki a bakin aljihu, ka damu da yawan sa bairo na karatu. Iqra iqra, kai karatu a hankali, gaskiya za ta yi ta bayyana. Wannan shimfiɗan kan na yi dogon zance saboda Shehu Muhammad Nasir yanzu ya gama karatu, ya riƙe yan uwa suna nan a saurara, barin danna.